Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Idan muke karanta muku littafin Saifuddin, wallafar Jamila Umar Janaf. Ummi ko Saifuddin balle Muhibba, babu wanda ya san wainar da ake toyawa, ko Mujahid bai sani ba. Sai ana yi gobe zuwan su Bafa Hashimu Gaya ne kawu ya kira shi ya ce da masa mamaki ne ya cika shi, mamakin da bai taɓa tunani ba, balle da ya ji kawu na faɗin da bakinsa Saifuddin ɗin ya faɗa min yana son Muhibba, wai zai iya zama da ita, sannan kuma da kansa ya je can Lere da maganar ga dangin mahaifinsa. Har kawu ya katse waya bai iya motsi ba, mamakin duniya ya rufe shi. Saifuddin ne zai ce yana son Muhibba, yarinyar da ko magana ba taɓa shiga tsakaninsu ba? Ya san waye Saifuddin. Wannan al'amarin shine abu na farko daga gare shi da ya ji ya iya nuna yana son abu, ko uba kuma har da maganar aure. Mamakinsa ya sa ko Sadiya bai yi magana da ita ba, amma a cikin ransa ya fara ɗora ayar tambaya, shin anya ba da wata manufa Saifuddin ya shirya hakan ba? Ya san shi ba zai iya yin wani abu ba daidai ba, kuma menene ba zai tsawaita tunani ba, kuma ba zai yi bincike ba, wannan abu ne na ci gaba a wajen su gaba ɗaya. Akalla dai yana fatan wannan auren ya zama silar warwarewar abubuwa da dama game da rayuwar abokin nasa. Ya yi shiru da bakinsa ne yana jira ya ji daga kawu yadda al'amarin ya kasance. Bai sami kiran Mama Zuwaira ba sai da safiyar Lahadi. Tana gaya masa jiya baffannin Saifuddin sun taho daga Lere, kawu ya yi musu rakiya zuwa gidan su Muhibba. Sun gabatar da neman iri kuma an ba su, sun ba da sadaki nan take naira 250,000 da 50,000 na gaisuwar iyaye. Sun kawo kwalayen minti da alewa guda 10, sai buhun shinkafa ɗaya da buhun masara da buhun gero, wai in ji Hajiya Iya kakar Saifuddin. Ita ma tana tambayar sa ne ya san da maganar? Tunda su ma sai da kawun ya dawo yake faɗa musu, kuma ya ce hatta Ummi ma bata sani ba. Mujahid mamaki ne ya ƙara kama shi, barin da Mama Zuwaira ke faɗa masa cewa an saka lokaci wata 2 masu zuwa. Bayan an kira yayin ita Muhibban na Zaria an yi magana da shi, ya ce a saka lokaci kaɗan kamar yadda Inna ta faɗa. Shi dai ya nuna Mama Zuwaira shi ma kawu ne ya faɗa masa ba Saifuddin ɗin ba, sannan ya faɗa mata kawun ma ya ce shi Saifuddin ɗin bai san maganar auren ba. Sai a yanzu idan komai ya kammala. Sanda suke wayar da Mama Zuwaira, Sadiya ta shigo bedroom ɗin ɗauke da Nihad da ta yi mata wanka, ta gyara ta ta fito tsaf da ita. Bakin gado ta zauna har suka gama waya. Cikin ɗan abin da ta tsinta a maganarsa ya sa cikin mamaki ta ce, "Ya Mujahid, maganar auren wa na ji kuna yi? Sai na ji kamar kuna ambaton sunan Hamma. Ummi ce ko mama?" Mujahid ya sauke numfashi yana zaune saman gado, ko tashi bai yi ba saboda yana gida weekend ne. Sai da ta ƙara nana ta tambayar sannan ya ce mata, "Eh, da mama ne, auren Saifuddin ne an saka wata 2." Sadiya ta kusan sakin diyarta sai da ubanta ya taro cikin wani irin yanayi yana faɗin, "Sadiya, ki kula fa." Sadiya ta miƙe a firgice tana faɗin, "Wani Saifuddin ɗin kuma?" Mujahid na rungume da Nihad ya ce, "Wanda kika sani dai." Sadiya ta tsaya ta kasa magana, ganin yadda ta yi masa ne ya sa Mujahid ya fara yi mata bayanin da shi ma dai a bakin su kawu ya ji. Sadiya ta waro ido tana faɗin, "Wai kana nufin Sista Muhibba ta Zaria?" Mujahid ya ɗaga mata kai yana faɗin, "Eh, har an saka rana yanzu mama ke faɗa min." Sadiya ta daka tsalle ta faɗo masa shi da Nihad. Cikin farin ciki take faɗin, "Ya Mujahid, Hamma zai yi aure, yaya Ummi za ta ji idan ta ji wannan labarin? Sannan kuma da Muhibba za a yi, wallahi sun yi matuƙar dacewa. Na da ina ganin dacewarsa a matsayin miji da mata. Ya Mujahid, Muhibba ta yi sosai wallahi, Hamma ya yi dace." Ta ƙara faɗa cikin maɗaukakiyar farin ciki kafin ta miƙe ta duro daga kan gadon. Ganin tana dube-dube ya sa ya kalle ta yana faɗin, "Me kike nema?" Cikin zumuɗi ta ce, "Waya ta mana, ni zan fara gaya wa Ummi wannan albishir ɗin." Mujahid ya dakatar da ita da sauri yana faɗin, "A'a, kada ki kira ta, bata sani ba. Ni kawu ya faɗa min da farko ta ce wa Saifuddin ya bar maganar, ta san halinsa, shi kawun ne ya shiga maganar, ki bar shi kawai shi da ita, ya ce zai je har can Abuja ya same ta su yi magana." Jin haka yasa sai Sadiya ta yi kuma laƙwas, ta koma ta zauna tana faɗin, "To amma ai shi yace yana son ta ko? Ai ba zai sake ta ba ita ko?" Ta faɗa tana kallon sa, sai kawai ta bashi dariya, ganin yadda ta yi sai da ya dara cikin dariyar nan yace, "Ina zan sani ne Mujahid? Kin san yayan naki bugun jinni ne, yanzu sai ki ga ya aikata abin da rayuka za su ɓaci kuma a neme shi a rasa." Sadiya ta miƙe tana faɗin, "Ya Mujahid, tashi mu je gidan Hamma mu turke shi kafin ya fita." Mujahid ya gyaɗa mata kai yana faɗin, Ni ma na yi tunanin haka tun farko, ko da mun kira shi ba samunsa za mu yi ba, yana can yana wannan barcin asarar nasa. Karɓar Nihat Sadiya ta yi, shi kuma Mujahid ya faɗa ban ɗaki. Bayan ya yi wanka ya shirya, suka koma falo suka karya, sannan suka yi shirin tafiya. Allah sarki Sadiya, tana matuƙar ƙaunar ɗan uwanta. Sai da ta ɗibar masa breakfast ɗin suka tafi mai da shi. Ko da suka isa, su ba ma ne kaɗai ke zirga-zirga a harabar gidan, suna ganin su ne suka ba su izinin shiga cikin gidan. Falon wayan shiru kamar babu mutane, sai TV da ke ɓaɓatu. A nan kan center table Sadiya ta sauke kayan hannunta suka faɗa bedroom ɗin. Saifuddin yana cikin farin blanket ɗinsa yana barci cikin salama, ya ji an ja gashin sajensa har sai da ya ji zafi, da sauri ya buɗe ido karab sai akan na Mujahid. Bai gama mamaki ba, kawai ya ga haske ya dallare masa idanu. Hannu ya saka yana kare fuskarsa, sai ya ji muryar Sadiya tana faɗin, "Hamma, jibi fa gari ya waye har rana ta fito." Sai a lokacin ne ya ganta ta ƙaraso gabansa. Ido ya limshe, barci ya yi jiya sosai kamar hauka. Ƙaura suka je jiya shi da Famsek, ba su suka dawo da wuri ba, hatta sallar isha'i sai da safen nan ya tashi ya yi ta tare da na asuba, sai ya koma baccin, jinsa yake yi kamar ya sha wani abu. Ƙoƙarin komawa yake yi, Mujahid ya fusge blanket ɗin yana faɗin, "Da Allah tashi malam." Saifuddin ya mutsuka fuska cikin muryar bacci yake faɗin, "Kai fa jawo ne wallahi." Mujahid ya ce, "A jawo na dai, ka riƙa saka munjaye malam." Sadiya dai tuni ta fice saboda ta ba su waje har mai gyara kansa, ganin daga shi sai gajeren wando. Kicin ta shiga ta fara gyara masa duk da babu tarkace, sai dai akwai kofunan da ya bata ga sunan barjik, daman sai sun taru ne yake saka tim ko ba ma ya wanke su. Ta wanke su ta kai su muhallinsu, ta gyara kicin ɗin ta goge ta fito falon, ta share shi shi ma tsaf. Duk da ba shi da wani datti, domin yana da mai sharan da ke zuwa duk sati, yau ma yana hanyar zuwa. Sun fito ne kawai suka ga Sadiya na goge TV da center table ɗin da ke falon da wani ƙaramin towel. Saifuddin da ke sanye da jallabiya fari ƙal ya kalle ta tana goge-goge da Nihad da ke barci. Sai faman aiki take yi, wani ƙayataccen murmushi ya saki kafin ya ce, "Addata, Allah ya miki albarka." Sai a lokacin ne ta juyo ta gansu cikin murmushi da ta ce, "Amin Hamma, ga breakfast nan na taho maka da shi." Zama yayi kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana faɗin, "Na gode miki sosai addata. Da ma baki wahayar da kanki ba, Awwal yana hanya mai yin shara da kai min wanki." Mujahid yayi ƙaramin tsaki yana faɗin, "Daga baya kenan bayan ka gama maida min ita kamar baiwarka ko?" Saifuddin yayi masa wani irin kallo kafin ya ce, "Babu ruwanka malam, kada ka ƙara shiga tsakanina da addata." Ko ƙara kallonsa bai yi ba, Sadiya kuma sai dariya take yi, daman yunwa yake ji. Rabansa da abinci tun jiya da za su dawo suka tsaya a hanya suka ci abinci. Saboda ya aminta da tsaftar wajen ne, shi yasa ya iya cin abincin, shi ma dai sama-sama, sakwara ce ya ci da miyar agushi. Ƙasa ya sauka ya haɗa ti da kuma soyayyen doya, daman ai yana son ta. Nan ya ci gaba da ci yana korawa da shayi, suna hira sama-sama da Sadiya da ta gama aikinta ta zauna tana hutawa. Mujahid na jin su bai saka musu baki ba, hirar 'yan uwansu ne na lere, yana ta danna wayarsa sai can ya ce, "Kawu ya kira kaman?" Saifuddin sai da ya haɗiye doyar bakinsa sannan ya ce, "Satin nan kabba mu yi magana ba." Kai tsaye Mujahid ya ce, "Ashe baka san nan da wata 2 zaka zama angon Muhibba ba?" Ti ne a bakinsa amma yana jin abin da Mujahid ya faɗa sai da ya dawo mai ya fara tari ba ƙaƙƙautawa. Sai da Sadiya ta ruga kicin ta ɗauko masa ruwa ta bashi ya sha. Tana bubbuga bayansa duk ta ruɗe, faɗi take yi, "Sannu hammana." Mujahid na gefe ya saka dariya yana faɗin, "Jiyan da kake wani zara idanu kamar ba kai ne ka kira kawu kace masa kana son ta ba." Saifuddin ya ɗago yana kallon idanuwansa jajir cikin wani yanayi ya ce, "Ni ba cewa na yi ina son ta ba, cewa na yi zan iya zama da ita akan yaran nan da iya take haɗa ni da su." Mujahid ya kalli Sadiya, ita ma ta kalle shi. Kafin su kalli Saifuddin ɗin da ya dafe kansa wanda ya ji yana sara masa kamar zai fashe. Cikin dariyar shakiyanci Mujahid ya ce, "To ai ga ta nan zaka zauna da ita. Babanninka na lere sun isa gaya sun nema maka auren Muhibba kuma an ba su har sun biya sadaki da komai da komai. Nan da wata 2 ka zama mijin Muhibba." Ya ƙara shi faɗa yana dariya. Saifuddin ji yayi kamar kibiya ta gifta masa ta cikin ido. Sai ya koma ya jingina da kujera bai ƙara magana ba. Mujahid ne ya ci gaba da yi masa bayanin abin da mama ta faɗa masa da abin da kawu ya faɗa mai a ƙarshe. Tare da faɗin, "To dai kajiyan da aka yi, don haka wallahi na zo ne na faɗa maka auren nan ba kamar sauran ba ne. Idan aka aura maka yarinyar mutane ka sake ta wannan karan, wallahi ko Ummi ba za ta ɗaga maka ƙafa ba. Kawu kuma ka san sauran ko?" Shi ne ya faɗa abin da bakinsa, amma wannan labarin yasa ya ji wani zafi a cikin jikinsa. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Ummi ta sani?" Sadiya ta ce, "A'a, amma kawu ya ce zai je ya same ta su yi magana." Daga nan bai ƙara magana ba, yana ji Sadiya da Mujahid tana masa faɗan ya kamata yanzu ya sauya.
Domin lokaci yayi da zai samu good family. Sadiya sai faman yabon kyawawan halayen Muhibba take yi. Duk yana jin ta, bai ƙara cewa komai ba. Ranar dai a gidan Saifuddin suka wuni, ita ce ta yi musu girki da yake store ɗinsa cike yake da kayan abinci. Sai dare suka tafi, suna tafiya Saifuddin ya yi wanka ko zai daina jin zafin da yake ji a cikin jikinsa. Tun sanda Mujahid ya sanar da shi an saka ranar aurensa. Sai bayan ya fito daga wanka ya kunna wayarsa kamar ana jiransa, sai ga kiran Bafa Hayatu. Ya san dai iya ce ke neman sa ta yi magana da shi, bai ɗauka ba sai da ta katse sannan ya kira su. Da Bafa suka fara gaisawa kafin ya bawa iya. A bakinta ya sake jin ƙarin bayani, iya na ta yaban karamcin iyayen Muhibba kamar yadda su Baffa suka faɗa mata. Bai da zaɓi illa godiya da ya yi mata ita da su Baffa, ya ce zai shigo ƙarshen watan nan yana son magana da ita. Ta ce to shikenan, haka suka rabu tana ta saka masa albarka da fatan Allah ya ji kan mahaifinsa. Shi daman maganar Majida ce za ta kai shi saboda yana so ya cika mata alƙawarinta. Idan iya ta amince, Ummi ba ta da wata matsala. In Saifuddin ya ce ya yi barci to ya yi ƙarya, duk inda barci yake da muhimmanci a wajensa ya kasa. Saboda azababban ciwon kai ya kwana da shi, sannan ga zafin jiki kamar ana hura masa wuta a cikin jikinsa. Rashin barcinsa ya sa ya makara, sai wajen ƙarfe 8 ya tashi ya yi sallah. Yana da karatu da ɗalibai a Zaria. Sai kiran waya ya ce ba zai samu zuwa ba sai wani satin. Ko ƙanƙani bai samu lokacin tunanin makomar sabuwar rayuwar da zai tunkara ba. Ko tunanin ya shigo kansa sai kuma kamar an shafe masa, sai ya ji kansa ya yi masa nauyi, ya fara sara masa, shi yasa kawai ya sarara wa kansa da dukkan abin da ya shafi Muhibba. Sai da yamma sannan ya sami kiran kawu yana kora masa jawabin abin da ya faru. Saifuddin bai nuna komai ba, sai godiya da ya yi masa. Sun raba akan ranar Juma'a kawu zai je Abuja su yi magana da Ummi. Dama shi ma Ummin ce damuwarsa, amma tunda kawu zai je su yi magana ya san za ta sauko. Shi zai amince da wannan auren ne saboda farantawa mutane da dama, sannan yana jin alamar zai iya zama da ita har zuwa wani lokaci mai tsawo, ko da ba na har abada ba. Shi gabansa ne ke faɗuwa ko sunanta ya ji an faɗa, ballantana kuma ya ganta su yi ido da ido. Ranar Alhamis Baba Sirajo ya dira a gidan su Muhibba, ba ta nan tana makaranta. Da shi da duka kayan saka ranar har da buhun masara da sauransu ya taho da su, sai dai sai inna suka gansu kwatsam. Yayi Habibu ma na kasuwa, ina ta kira shi ta kuma kira mijin Habiba, ta ce don Allah tana son ganin Habiba. Yana wajen aiki ma ya kira ta a waya, ita ta ji haka ma sai hankalinta ya tashi, ta ɗauka babu lafiya, sai ta shirya a gurguje ta nufi gida. Kusan lokaci ɗaya suka ƙaraso da ya Habibu, suka iske Baba Sirajo da kaya niki-niki a falon inna. Bayan sun zauna sun gaisa ne ya amsa cikin fara'a, da yake shi ya Habibu ya san da maganar. Da Baba Sirajo ya rattabo bayanansa, Anti Habiba ne kaɗai bata gane ba, bata ƙara shiga ruɗani ba, sai da kawu ya sauke kuɗi cikin baƙar leda gaban inna yana faɗin, ga su nan 350,000 ne, 250 na sadaki, 100,000 na gaisuwar iyaye, sai kwalayen minti guda 10 da buhun masara da gero da shinkafa. Mun saka musu lokaci nan da wata 2 kamar yadda muka yi magana da shi Habibu. Ina ta ɗauki kuɗin sai ta fara sharan ƙwalla, faɗi take yi, Allah ya ji ƙan malam da rahama, suka amsa da amin. Habibu ta miƙa wa kuɗin tana faɗin, riƙe a hannunka Habibu. Ya karɓa ya riƙe, Anti Habiba ta kalle su kafin ta jare kan inna tana faɗin, inna kayan auren waye waɗannan? Inna na share ƙwalla da gefen hijabi ta ce, shi yasa na ce wa mijinki ki zo ai, na ƙanwarku ne Muhibba. Dan wajen babanku Sunusi na ga ne yake santa, gashi har an saka lokaci. Cikin mamaki Anti Habiba ta ce, auta ta sani kuwa? Ina ta ce bata sani ba, idan ta dawo yau ni da yayanku za mu sanar da ita, ni na ce kada a faɗa mata a baya, kin san halinta za ta ƙi maganar ne, kuma kin ga shekaru na wucewa. Habiba ba za mu biye wa auta ba. Baba Siraja na jinjina kai ya ce, kin yi tunani Fatima, ai dan ma kuna birni ne, inda a can gaya ne, ai da tuni tana ɗakin ta har da 'ya'ya ma. Anti Habiba ta haɗiye maganar kafin ta ce, wane ne daga cikin 'ya'yan kawun kuma a ina ya ga Muhibba? Ina ta ce, to, ni dai bai faɗa min sunansa ba. Ni dai ina tunanin ko Mudassir ne wanda ke bin Datti. Yaya Habibu ya ce, ni ma shi nake tunani. Baba Sirajo da ke sauraron su ya ce, ku dakata. Wai wane Mudassirin na ji kuna maganar sa shi da Muhibba? Ya Habibu ya ce, ba shi ne wanda zai auri auta ba? Baba Sirajo ya ce, wane Mudassirin? Dan wajen Alhaji Sunusi kuke magana? Ina ta ce, eh mana, ina ce shi ne mai neman auta ɗin. Baba Sirajo ya gyara zama yana faɗin, to ko dai ba ku ji da kyau ba ne? Dan wajen Zaliha ne, babban yaronta da suka haifa da mijinta na farko, sojan nan mutumin Lere.
Babba ne dai, domin mun haɗu da shi a wajen gaisuwar ɗiyar Alhaji da ta rasu, har muka gaisa da shi, sunansa ne gaskiya na manta. Tsakanin Inna da Yaya Habibu da Anta Habiba suka fara kallon juna, aka rasa mai magana. Anta Habiba ta ce, "Ko dai Saifuddin?" Da sauri Baba Sirajo ya ce, "Ƙwarai kuwa an yi haka. Saifuddin kamar kwamishina ma aka ce a nan yankin ko?" Sai a lokacin ne Yaya Habibu ya ce, "Eh, kwamishinan ilimi ne na jihar Kaduna." Baba Sirajo ya ce, "Babu shakka iyayensa masu karamci ne, su suka zo nema masa auren. An yi komai cikin girmamawa, gaskiya ta yi dace, duk da ban zauna da yaron ba, amma dai na gan shi yana da cikar kamala." Inna dai shiru kawai ta yi, ta kasa magana. Ba su iya furta komai a gaban Baffa Siraja ba, illa Yaya Habibu da ya nuna ba su ji da kyau ba ne. Baba Siraja bai tafi ba sai da aka raba kayan alewa gida uku, aka ba shi kashi ɗaya na mutanen Gaya, dangin uba kenan. Sauran kuma aka bar su a nan ɗakin Inna. Sai bayan azahar, bayan ya ci abinci ya musu sallama, ya Habibu ya raka shi tasha ya hau mota. Bai dawo gida ba, ya wuce wajen aikinsa kasuwa. Duk da abin na ta bashi mamaki, sai dai bai damu ba tunda namiji ne shi. Anta Habiba ke ta nana ta maganar da Inna ta gaji ne tace, "Habiba, kira min Alhaji, sai na ce kawai na fasa ba su auta tunda ba dan wajensa ba ne." Ta faɗa ran ta ɓace. Anta Habiba ta ce, "Allah ya baki haƙuri Inna. Ni ba haka nake nufi ba." Inna ta ce, "Idan ba haka kike nufi ba, sai ki gaya min nufinki." Anta Habiba ta zauna gefen Inna tana faɗin, "Inna, gani na yi auren nan kamar ba irin auren da muke so auta ta yi ba ne. Inna, Saifuddin ɗin fa ko taɓa magana da auta ba su yi ba, sannan kin fa gan shi bai da sakewa kwata-kwata, bana tunanin shi ma yana son auren nan, kada fa mu yi abin da zai zo yana damun mu. Inna, kin san halin auta fa." Inna ta yi shiru kafin ta sauke numfashi tana faɗin, "Ke ma kin yi magana Habiba, sai dai ina mafita?" Ta ce, "Babu, bakin alƙalami ya riga da ya gama bushewa. Daman ina ga can abin da ya kaddara kenan, shi yasa haɗuwar ta haifar da saɓani. Habiba, namu kawai addu'a ne da fatan alkhairi. Idan ba alkhairi ba ne, Allah ya musanya mata. Yanzu dai ku lallaɓa ta, ku nuna mata martabar ta shine gidan aurenta." Anta Habiba tausayin Inna ne ya kama ta, sai ta gyaɗa kai tana faɗin, "Shikenan, insha Allahu za mu yi mata magana." Inna ta shiga sakawa Anta Habiba albarka tare da Inna da Anti Zinatu da Anta Habiba ta kira ta. Inna ta yi mata bayani, ita ma tana ta murna. Nan suka ƙara raba mintin ɗaya suka bar shi wanda Inna za ta kai wa danginta na Bakori, sauran kuma suka raba aka ɗibar wa Inna wanda za ta ba wa maƙota, sai na Muhibbar. Sai Sani da Inna ta ce su ajiye masa nasa, shi ma yayi Habiba an ɗibar masa shi da yayi Zinatu, sauran kuma Anta Habiba ta ɗauka ita da 'ya'yanta da mijinta. Ko da auta ta dawo, sai buhunan masara ta gani, bata kawo komai ba, zatanta na yaya Habibu ne. A gajiye ta dawo, da yake sun gama jarrabawa, gobe ma hutu za su yi aikin report card da shigar da record. Shine ya saka ta gaba, bata tsaya ma ta lura da yanayinsu ba, amma ta yi mamaki har dare Anta Habiba bata tafi ba. Su Siyama suna gidan kakanninsu, sai da ya Habibu ya dawo tana ɗakin ta. Tana aikin report card ta ji kiran Inna, ta tashi ta je, yanayin da ta gansu kaɗai yasa ya isa ta ja jinin jikinta. Sai dai tun fara jawabin Yaya Habibu na nasiha da tausasawa ta san wani abu ne ya faru. Jikinta sai da ya saki lokacin da ya Habibu yake faɗa mata an biya sadakinta kuma an saka mata ranar aure nan da watanni 2. Gabanta ne yayi mummunar faɗuwa sanda ta ji Inna na faɗin Saifuddin ne wanda za ta aura. Saifuddin dai da ta san labarinsa kwanakin nan. Ashe shi yasa Sadiya take ta kiranta bata gani ba? In ta zo kuma ta gani ta kira ta baya tafiya, sama sama ta ji yanda komai ya faru, bata isa ta ce wani abu ba tunda aikin gama ya riga da ya gama. Kanta yayi mata nauyin da bata san wani irin abu za ta ce ba, kanta na ƙasa ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." Sai kawai ta tashi ta fice, Inna ta raka ta da saka albarka, tana komawa ɗaki saboda kada ma abin ya dame ta, sai ta ci gaba da aikinta, amma rabin hankalinta baya jikinta. Ganin kada ta yi lissafi ba daidai ba, yasa ta tattara komai ta ajiye ta koma gefen katifar ta yi tagumi. Sai ga Anta Habiba ta shigo, ganin ta yasa ta tashi ta nufe ta tana kuka ta faɗa jikinta, ita ta dinga lallashinta da bata maganganu har ta ji hankalinta ya kwanta. Sai ƙarfe 10 abban Walid ya zo ya ɗauke ta, bata bar gidan ba sai ta ga Muhibba ta saki ranta. Muhibba ta dawo ɗakinta ta kwanta, idanunta na kallon ledar alewan da Anta Habiba ta kawo mata, wai na saka ranar ta ne da mutumin da bako ne a rayuwarta da duniyarta gaba ɗaya, duk da yana da alaƙa da ƙaddararta, amma ai gaskiyar Sani ne. Wannan saɓani ne wanda ta sani ba mutum ba ne, ba ta da jinsin alaƙa da shi, wannan kuma ya fi ƙarfinta. Amma kuma ta yaya yanzu ƙaddara za ta haɗo su zama wuri ɗaya a ƙarƙashin sunnar ma'aiki mai suna aure?
Washe gari Juma'a, a ranar ne za su yi hutu, ba domin haka ba kwanciyar ta za ta yi ta ƙi zuwa makaranta saboda yanayin da take ciki, amma hakan ba zai samu ba saboda alhakin sallamar yaran suna wuyanta ne. Haka ta je su kuku, waɗanda suka santa sosai irin su Uncle Hafiz sai da suka tambaye ta ko tana lafiya, ta ce musu lafiyar ta ƙalau. Ana gama ba da hutun, sallama ma sama-sama suka yi da su Anti Jidda, duk inda ta riƙa nacin ta zo su je gidanta sai da Muhibba ta zille. A ta sahun su Siyama ta bi zuwa gidansu saboda yau da safe Inna haushi ta bata. Yanda ta ganta tana ƙulla alewar saka rana sai faman fara'a take yi, tana gaya mata za ta aika wa makota da abokan arzika. Ta gama fahimtar Inna, idan ta ce za ta ce wani abu akan wannan auren, Inna za ta iya saba mata. Da haushin abin ta baro gidan, sannan Inna tun safe ta yi sadakar kuli-kuli, kuma ta san saboda hakan ne, duk da sadaka ya zama jinin jikin Inna. Anta Habiba sai ganinta kawai ta ita da yara, ta ji daɗin ganinta sosai. Daman da ita ta kwana a ranta, kwata-kwata Muhibba ta kasa sakin jikinta, sai Siyama nema da ke ɗebe mata kewa da surutunta. Ita ta Anta Habiba nata nasiha ne daban baki, hatta ban Walid da ya dawo ya ganta. Bayan ya nutsu sai da ya kira ta ya ƙara mata nasihohi sosai mai kashe jiki, wanda ya sa da ta koma ɗaki sai da ta yi kuka. Daga ƙarshe ta share hawayenta ta bi shawarar Anta Habiba. Ta miƙe ta ɗaura alwala ta fara sallar nafila har sai da ta yi sallar asuba ta yi azkar, sannan ta bingire tana bacci. Ta yadda ta amince za ta ba al'amarin da addu'a. Ina kuma tunda ta ga bata dawo ba ta san tana gidan yar uwarta ce, amma saboda tabbatarwa sai ta kira ta Habiban ta tambaye ta, ta amsa mata da tana gidanta. Cikin wani yanayi Inna ta ce, "Habiba, ki ƙara lallasar min auta, kin ji ko? Ki nuna mata ta ba al'amarin da addu'a kawai, idan alkhairi ne Allah ya tabbatar, idan kuma babu Allah ya zaba mata wanda ya fi shi." Anta Habiba ta amsa da amin insha Allahu Inna. Da haka suka yi sallama, kuma ita ma daga ɓangaren ta autar take tayawa da addu'a. Kuma har ga Allah ta ji zuciyarta ta ƙara kwanciya da al'amarin sakamakon jiya bata samu barci ba. Barcinta ta sha a ranar sai gab da azahar, sannan ta tashi ta yi wanka ta yi sallah, sai kuma ta ji zuciyarta ta sauka, kasalar ya ragu, har ta fito falo suna hira da Anta Habiba. Su Siyama suna makaranta. A cikin hirar ne Anta Habiba ta kalle ta tana faɗin, "Kin raba wa ƙawayenki alewar kuwa?" Muhibba ta taɓe baki kafin ta ce, "Wani ƙawaye kuma? Daman ina da ƙawaye ne ni? Ni ai yana can kau kallo bai ishe ni ba. Inda ma kika ajiye shi ban jirga shi daga wajen ba." Anta Habiba ta kama baki tana faɗin, "Ikon Allah. Ina Jamilar nan ta Islamiyyar kuɗin nan da kuma Nusaiba?" Muhibba ta ce, "Ni fa ba ƙawaye na ba ne. Kawai dai muna gaisawa ne saboda muna unguwa ɗaya. Amma ke kanki kin sani ba ni da wata ƙawa shaƙiƙiya." Anta Habiba ta ce, "Haka za a yi bikin ba ƙawaye masu magana da abokan ango?" Muhibba ta yamutsa fuska ba ta yi magana ba. Anta Habiba ba ta damu ba, ta ci gaba da faɗin, "To 'yan makarantar da kike koyarwa fa, ko yaron nan Hafizu ai kya kai wa ya shaida ko?" Muhibba ta ce, "Kai Anta Habiba, ni ba ni da wata ƙawa a makarantar nan. Kin san kuma abin da ya faru. Kuma yanzu za su ji zan aure shi, a tunaninki wani kallo za su yi min?" Anta Habiba ta ce, "To ke ina ruwanki da mutane, ke dai ki fita haƙƙin zaman tare kawai." Muhibba ta ce, "Babu ruwana, bari na zauna lafiya. Can idan sun ji a gare shi kenan, amma ba a bakina ba, domin har gobe akwai waɗanda ke min kallon hadarin kaji a makarantar nan." Anta Habiba ta ce, "Ai shi kenan, amma ni kam na ba abban Walid ya kai wa Asma'u. Da na bashi na hajiyarsu, sannan zan aika wa maman Arfat ita da Aisha kanwarta." Ta bai baki Muhibba ta yi bata ƙara magana ba, sai da Anta Habiba ta kalle ta kafin ta ce, "Sani ya sani?" Muhibba ta ce, "Ba na ji, domin da ya sani zai kira ni. Karatu fa yayi zafi, ya rage amfani da waya, ko chat sai yayi sati bai hau ba." Anta Habiba ta ce, "Gaskiya ni ma mun jima ba mu yi magana ba, amma zan kira shi na faɗa masa. Ƙila innar tasa ta kira shi ta shaida masa bata same shi ba ne." Muhibba ta ce, "Sosai kuwa, kin san maraya ne ai." Ita da Anta Habiba suka saka dariya, tuna inna ko abu aka yi sai ta ce, "Allah sarki dan marayan Allah, ba shi da kowa sai ni." Ko kuma idan ya kawo wata buƙata ya Habibu ya fara masa faɗin me yake yi da kuɗi, sai inna ta shigar mai tana faɗin, "Haba Habibu, maraya ne fa, ba shi da kowa sai mu, in bai kawo maka kukanka ba sata zai yi?" Shi kuma da ya ji haka sai yayi kalan tausayi yana faɗin, "Wallahi inna, marayu na shan wahala a wannan rayuwar." Sani kenan, ina na matuƙar ji da shi, gani take yi wahala kawai yake sha a waccan makarantar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade